Iran ta yi rusa ƙasan Isra'ila beyond repairs. Amma dalilin da ya sa ba za ka gani ba, dalili guda biyu ne. Na farko, mass media, gidan talabijin na CNN, na BBC, na ABS, na NBC, na Fox News suna da censorship da ƙasan Isra'ila. Idan ka watsa videos ko hotuna na destroying da aka yi wa ƙasan Isra'ila, ginin da suka rushe, abubuwan da suka rasa, to kana cikin matsala. Duk wannan gidan talabijin zai shiga cikin matsala because akwai censorship tsakaninsu. Shi ya sa ba za su iya watsa labarin abin da yake faruwa na haƙiƙa a ƙasar Isra'ila ba. Kaɗan daga cikin abubuwan da Iran ta rusa a ƙasar Isra'ila: power station, inda suke samun wuta, yanzu ba wuta a ƙasar Isra'ila. Military defense system an rusa shi. Nuclear Dimona nuclear facility wanda yake kusan Jordan. Nuclear facilities inda suke ajiye makaman rumbun makamansu, in cibiyar inganta makamashin nuclear na ƙasan Isra'ila, Dimona nuclear facility, babu hanyar shiga. Satellites na ƙasar Rasha ya nuna cewa an lalata shi, babu hanyar shiga. Wannan ina gaya muku banda wurare da yawa. Akwai wani wuri wanda ake kiran shi wurin bautan Yahudawa. Isra'ila, ƙasan Iran ta sake missile a gun. An ce mutane 100, kusan 200 suka jikkata, kusan 150 suka mutu. So bari in gaya muku wani abu. Yanzu haka dalili na biyu kuma shine ƙasan Isra'ila ta ba da doka wa ƙasan 'yan ƙasa, duk wanda ya ɗauki hoto ko ya posting videos a social media na abin da yake faruwa a ƙasansu, asaran da suka yi, rusa su da aka yi, in ka ɗauki hoto ka posting a internet ko videos, idan aka kama ka shekara 5 ne a gidan yari. To shi yasa yawanci 'yan ƙasan suke tsoron nuna abin da yake faruwa. Su kuma 'yan jaridu an hana su saboda akwai censorship tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. So ba zai yiwu su yi posting videos ko kuma abubuwan da kuke gani, yawanci mutanen ƙasan Isra'ila ne, yawanci Larabawan da suke zaune a cikin ƙasashen Isra'ila su suke posting wannan videos ɗin, suke taking risks suke posting wannan videos da hotunan abubuwan da yake faruwa. Amma ina gaya muku cewa asaran da aka yi wa ƙasan Isra'ila har ya kai da emergency unit na ƙasan Isra'ila suka tura saƙonni wa 'yan ƙasa cewa mu yanzu ba za mu iya kare ku ba saboda ƙasan Iran ta yi destroying ɗin air defense system, that is radars namu wanda yake detecting, wanda yake gano missile, drones ko jirgi in yana tahowa. So yanzu ba ma iya gani 25 minute, 50 minute, 100, that is 100 minute kafin ya zo mun gano, to yanzu ba za mu iya ganowa ba. So yanzu ba za mu iya kare ku ba. Duk wanda zai gudu ya gudu ya bar ƙasa. Abin da emergency unit suka tura wa 'yan ƙasa kenan. Wannan yana nuna maka cewa ƙasan Iran ta yi nasara, remarkable nasara wanda ba taɓa yi ba a tarihin faɗanta. Wato the last fight sun yi nasara amma bai kai wannan yanda suka rusa ƙasan Isra'ila ba. Is beyond repairs. In ka ga abubuwan da aka rusa a ƙasan Isra'ila. Shi yasa yanzu Donald Trump yake neman a yi ceasefire. Ya ce zai generating ɗin ceasefire tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila, amma sai dai ƙasan Iran ta ce ba za ta yi ceasefire ba. Dalilin ƙasan Iran da ta ce ba za ta yi ceasefire ba shine Iran ta san wayannan mutanen suna so su tsagaita wuta ne, ba wai na har abada ba ne. Suna so su tsagaita wuta ne saboda su huta, su ƙarasa wani sabon shiri, su yi repositioning, wato su yi sabon shirin yadda za su rusa ƙasan Iran. So Iran idan ta yadda aka yi wannan sulhu, za su yi sulhu, sai Iran ta sake jiki sai su ƙara kai mata hari, su kashe mata mutane kamar yadda suka kashe a da. Abin da ƙasan Isra'ila da Amerika suke so su yi kenan. Iran sun gano. Iran suka ce idan za a yi sulhu, to ga yadda za a yi sulhu. Sai United Nation ta shiga, sai manyan ƙasashe irin China da Rasha sun shiga, a rubuta a rubuce. Idan abin da ya faru, wayannan bodies ɗin da wayannan ƙasashen sun sani. So su duk matakin da suka ɗauka kuma ba wanda zai yi musu magana. Ba wai haka kawai za a ce an yi ceasefire, an tsagaita wuta a baki ba, sai an zauna a tebur an rubuta kafin su yadda. In ba haka ba, ba za su yadda ba. Allah ya sa mu dace.